Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. A yau zan cigaba da karanto muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa, kashi na uku.
Zina tana fita daga masana'antar Alhaji Buba. Jan ƙafarta ta ringa yi, sam ta kasa gane ina ta nufa. Ta yi tafiya mara tsayi kafin ta fito kan kwalta, gefe kaɗan ɗan ƙaramin kasuwa ne mai ɗauke da cunkoson jama'a. Sosai take cilla ƙafarta tana ƙoƙarin kaucewa mutanen. Ashe gaba ɗaya hayewa kan titin kwaltan ta yi. Abdulrahman da ke ta sauri akan taxi ɗinsa zai je ɗauko wasu kaya da wata hajiya ta yi siyayya a cikin kasuwar, ta kira sa a waya ta umarce sa ya je ya amso mata. Bai aune ba ya je ya ga mace ta shigo gabansa kamar wacce aka hankaɗo. A gaggauce ya take wani wawan birki sannan ya buɗe murfin direban ya fito. Fuskarsa sakaye sosai cikin hula ƙisalla pickup. Cikin rawar jiki ya kewaye inda take, "Sannu baiwar Allah, ko za ki tashi a hanya?" Banza ta yi masa, hakan ya sa shi ɗago ɗara-ɗaran eyes ɗinsa ya sauke a kanta. Ya kwashi mamakin ganinta a daidai wannan wajen, yanda ta tsaya cak idonta a kakkafe ba ta ko ƙyaftawa. Ya so tsorata shi amma cikin sauri ya kamo hannunta, "Zinatu, ina kika fito? Kin ganki kuwa? Kina hayyacinki?" Rumtse ido ta yi da ƙarfi sannan ta gwale idonta wanda suka rikiɗe zuwa jajazir ta juye su akan Abdulrahman. "Ina lafiya." "No, ba lau ba. Mu je taxi ɗina in kai ki gida." Kafiya ta so ta mashi, amma jin hon ɗin masu ababen hawa da tsayawarsa a tsakiyar titi ya tara go-slow shi ya sa ta faɗawa motar da sauri. Shi kam cikin sulɓin jiki ya buɗe ƙofar zai shiga, sai amsar zagi yake yi wajen mutanen da ya haɗa musu go-slow. Wannan meye nashi na tsayawa a tsakiyar titi da fatse-fatsen ranar nan? Sai ka ce zararre, sai sambatu yake yi ko mai bautar rana ne dai. Kai, Najeriya ba su yi ba, amma in ba haka ba ina wasu ƙasashe ina ba mahaukaci lasisin tuƙi. Sosai ya so faɗawa kogin mamaki. To su ba su ga matar da ya so kaɗewa ba ne, ko dai salon a ci zarafin ɗan adam? Ni kam na ce Abdulrahman ka yi a hankali dai, watan nan ba Zina da ka sani ba ce. Ba ta haƙuri ya yi sannan ya shiga kasuwar ya karɓi saƙon matar da ta aiko sa. Daga nan suka je ya kai mata. Jin shiru sun ɗauki hanya bai san inda zai kai ta ba, ya sa ya ɗan karkato ya kalle ta, sam ranta ya tafi wani wajen, baya tare da gangar jikinta. A sanyaye ya ce, "Zinatu." Sai da ya maimaita da ɗan ƙarfi sannan ta yi firgigit ta waigo ta kashe sa da ido. "Zina, ina muka nufa?" Sauke wani kasataccen ajiyar zuciya ta yi, kana ta fashe da kuka. "Ban san inda na nufa ba Abdul. Hajja Mina da Alhaji Buba sun ɓata min shimfiɗa." Zuru ya yi mata da ido. Wani irin shimfiɗa kuma? Gida ya za a yi ya zama shimfiɗa? Sosai ya san ta da Hajja Amina. Ya san ita ce ke shiga tsakanin soyayyar da yake wa Zina. To ga shi yau sun kwaɓe ga dukkan alamu. "Shikenan, bari in kai ki gidana da nike squatting da abokina kafin ku kintsa in maida ke ƙauyenku. Ko har yanzu baki shirya komawa gidan ba?" Ɗan murmushi ta yi, "Na gode Abdul." Dariya ya yi, ka ji ta, don masoyi ya yi wa masoyiyarsa alfarman wajen kwana mene ne? Ke ce har yanzu kika kasa gamsuwa da son da nake miki. Zina, zan iya sadaukar maki da ko raina kika buƙata, in dai hakan zai sa ki so ni. Ɗan murmushin saman leɓe ta yi ba tare da ta ce komai ba. Tabbas ya san Zina ba ta da yawan fara'a, amma na yau rashin maganar ya yi yawa. Shiru ya yi ya ci gaba da tuƙinsa yana tuna ranar farko da ya soma ganinta. Marhaba Joint. Ɓamɓararren tebur ne a gaban wasu 'yan mata su biyar cikin nude shiga. Duk wacce ka kalla ka san karuwa ce zaman kanta tana jiran customer. Gaban kan ƙaton tebur ɗin, kwalaben wine ne guda biyu, sai drinks da ruwa da glass cups. Gang leader ɗinsu Mina. Mina ce ƙarewa daga gaban wajen gidan ashawun da kallo. Tana bin jerin ɗirma-ɗirman motocin da kowannensu ka kalla tsada ne. Cikin duhun dare baka hangen komai sai hasken danjojin motocin. Daga gefe kuma haske ne ya wadata a cikin gidan ashawun. Duk wanda ka kalla ƙwaron kansa ne. A wannan lokacin ba wani ɗan kirki da zaka gani a irin wannan daren. Kyam idonta ya sauka a kan wata lafcecen mota baƙa wuluk mai jajayen danjoji har can ƙasa sosai ta saka wa kansu burin shinshinan daloli, amma ta ya? Kallon sauran yaranta ta yi a natse kafin ta ce, "Wa zai iya zuwa ya yo kissing wancan alhajin ya dawo ba tare da ya mare ta ba?" Kallon inda ta nuna suka yi.
A take suka ɗauka wuta ganin ƙasurgumin Alhaji. Yana zaune a cikin motar daidai ya zuro duk jikinsa waje yana kallon titi. Ga dai dukkan alamu waya yake yi mai mahimmanci, shi ya sa shi ɗan buɗo ƙofar. Don haka tsit suka yi ba tare da kowa ya ce tak ba. Jin shirun ya yi yawa ya sa ta kalle su one by one, sannan cikin isowa ta ce, "Zina." Ɗan gabanta wacce aka kira da Zina ya faɗi. A kuma tsorace ta ɗago ta kalle ta, zufa a take ya fara wanke ta. "Yau ranar ki ce, muna so yau kyawun ki yayi mana rana. Baki da wani excuses yau da zai hana ki bin umarni na. Don haka duk cikin mu muke zuwa muyi gwagwarmaya a ba mu kuɗi mu baki walwalar da kike ciki yanzu. So," kafin ta ƙarasa magana Mazina ta balle ƙofar motar kanta tsaye ta nufe sa. Kallon tausayawa Abdulrahman da ubangidansa ya aike sa nemo cikarsa a cikin gidan karuwan yayi. Cikin son ƙarewa budurwan da aka kira da Zina da kallo. Yarinya da in ta yi wuta ya bata shekaru 16 a duniya. Fara tar, leɓenta adorable pink mai tsananin taushi, a ɗan fitilun bakinta wanda yake kamar ba za a saka cokali ya shiga ba. Ma'abociyar tsawo, ɗara-ɗaran ido da siririn hanci. Jikin mata kam Allah ya yi halitta kawai, don ba namijin ko mace ce ta ganta sai ta fizge hankalinta. Sak dai matar Nobel. Sanye take cikin matsatsen wandon jeans baƙi da ja riga ya ɗan gota rabin cinya. Ta yi rolling da baƙin veil, fuskarta fayau ba ko kwalliya, ta haɗa giran sama da ƙasa kamar hadari. Abdulrahman jinjinawa ya yi a ransa, karuwanci ya sauko, yanzu wannan yarinyar mai ta rasa da ta fito yawon dandi? Zina kam tana zuwa gabansa kamar yadda aka bata umarni kawai ta kama jaw ɗinsa ta ɗaura leɓɓanta a saman nasa. A tsorace ya yi baya ya ƙumu da bayan backseat ɗin da yake da sauri ya datse wayar da yake yi, ita kuma ta yi luwu ta faɗa jikinsa. Sakin jiki ya yi yana jiran saƙon kayan daɗi, sai dai me, magana ta soma yi masa. Numfashinsu gaurayuwa cikin na junansu. "Alhaji, so nake ka tsinke ni da mari." Zaro ido ya yi a mamakance, sannan ya kamo kafaɗunta ya riƙe, gami da ɗago maransa ya manne da nata, wanda ya sa ta jin kas kayan aikinsa sun manne da pop ɗinta. Wani zurr ta ji kasantuwarta na yarinya matashiya cikin tsinin balagarta, hakan ya sa ta ɗauke wuta. Shi kuma sai sannan ya ja wani zazzafan numfashi, "Me yasa? Ke mahaukaciya ce?" Hawaye ya tsiyayo mata a kunci. "Alhaji, ba lokacin hakan ka ɗauke ni a matsayin ‘yarka ka galla mun mari. Allah zai baka lada." Lumshe ido yayi a hankali ya maida hannunsa a ƙeyarta ya tallafo kanta ya haɗa tsinin hancinsa da nata. Ya kamo tattausan lip ɗinta da ke wani sheƙi ya ja a hankali ya fara tsotsa. Ya ware cinyoyinta ta faɗa ciki ya maida ya matse ta kamar za a yi wa small baby kitso tana kuka. Ai kuwa mutsu-mutsu ta fara yi amma ya ƙi cika ta, sai da ya tsotse bakin son ransa sannan ya saka hannunsa a ƙasan hannuwanta ya ɗago ta cak ya dawo da ita daga cikin motar ya maido ƙofar ya rufe. Kuka ta fashe masa da shi. "Alhaji, no, don Allah, ku fa 'yan good evening ne, meye na kuka don yau kin yi babbar kamu? Sunana Alhaji Buba Gidaje, mai gidan kuɗi, me kike so na jin daɗin rayuwa? Gida? A'a, mota? Ko in fitar da ke ƙasashen ƙetare ki buɗe ido? Duk zan iya 'yar budurwa, ke dai ki bani dama in kwankwaɗe albarkan marinki. Da ki raba wa ƙananun yara, gwara ki kawo shi nan wajen irinmu da muka san ƙimansu, za mu siya da manyan kuɗaɗe." A hankali Abdulrahman direba ya kewayo bayan duk ya gama jinsa sannan ya ƙwanƙwasa ƙofa. "Alhaji, ban ga fa wacce ka ce in nema a cikin ba." Cikin sarƙaƙƙen murya ya ce masa, "Share, ga wata tattausan furen na samu, zo kawai mu tafi." Hawaye ta fara saukewa, shikenan yau na faɗa tarko. Shi dai Abdulrahman ya shiga mota ya yi mata key. Ganin hakan ya sa Hajja Mina tasowa da sauri tana tsaida su sannan ta leƙo. "Zina, a can za ki kwana ko za ki dawo gida yau?" Idonta ne ya yi ƙwal-ƙwal sai ta sauke ganinta akan Alhaji Buba. "Ke ce antin harka kenan, Exactly Alhaji mai buhun nairori. Ka ganta 'yar apple ɗin nan zaƙi za ta yi. Kai ma ka ganta, da gani za ta ɗauki babbar inji, farashinta na daban ne. Dariya ya bushe da shi irin na 'yan duniya. Ba ki da matsala, za ki alfahari da haɗuwar mu. Ke dai ki tausashi yarinyarki, budurwa ce kuwa? Alhaji ka san auren ƙauye ta taɓa aure, har ta haihu, 'yarta ta kai shekaru 4 ma yanzu, sai dai tunda ta yi tsinkau mijinta sai ya sake ta. Garin neman magani mu kuma muka haɗu, amma a bariki kai ne farkon testing. Tsam Abdulrahman ya ji, bai sake gane mai suke tattaunawa ba har ya kai su guest house ɗin shi, shi kuma ya tafi gidan da yake kwana. Tun daga ranar Allah ya ɗaura masa tausayi game da soyayyar Zina, sai dai duk matakin da zai ɗauka don Zina ta karkato kansa sai ta tsinke. Har ya gaji ya haƙurewa ransa, ya ma bar aiki da Alhaji Buba ya koma jan taxi. Sai ga ta tsidik tsuntsu daga sama gasasshe, yanzu damarsa ne ya baje kolin soyayyarsa ko ya samu shiga. Har ƙofar gidansu ya faka motar sannan ya ce, "Zina, zo mu shiga mun kawo."
Cimak ta fito suka shiga gidan da ɗakuna ne guda biyu a gidan. Ya buɗe net ɗin ƙofarsa mai ɗan ƙaramin kwaɗo suka shiga. Ba komai a ɗakin, daga katifa sai fankan tsaye da robar ruwa sai kayan kallo. Zuwa kan darduma ta yi ta zauna da ke shimfiɗe a ɗakin, sannan ta yi masa godiya. Shi kuma ya ce bari ya je wajen abokinsa ya roƙe su su rinƙa kwana tare, a bar mata ɗakin kafin su shirya komawarta gida. Abokin nashi yana jin labarin Zina dama ne a wajen Abdul, don haka yana jin ita ce a take ya cika da farin ciki, ya san an kawo masa karuwa har gida yana kwasan lagwada kyauta, in ta ƙi ya kore ta kuwa. Don haka bai ja ba ya amince. Dr. Ashraf kam ko da ya tunkaro client ɗinsa, wani sanyi ne ta ji yana ratsa ta, ta kashe buransa da ido ƙyam, ba ko ƙyaftawa, bakinta galala kamar goluwa. Da kansa ya buɗe zaninta sai ga tight skin ɗin wandonta, rabin cinya ya shisshige a saƙo da saƙon durinta, wanda ya bayyana ilahirin shape ɗin gindinta. Wash! Ya ce ganin tafkeken duri a tsakiyar ɗuma-ɗumin ɗuwaiwuka. Janye wandon ya yi mata magana murya can ƙasan maƙoshi. Idonta a cikin nashi take zare wandon ta ja a saman kanta, sannan ta gwale durinta sai narayen ruwan sha'awa yake yi. Harshensa ya kai ƙasan leɓensa ya siɗiye yana tauna leɓen. Ya kai hannunsa sai dai kan clitoris ɗinta ya ɗan ja ouch! Ya ɗan saki ƙaran daɗi da bai san ya saki ba. Ita ma hannunsa na sauka ta maida cinyoyinta ta matse hannunsa a cikin durinta. Wash doctor! Hannunsa ya sa ya daɗa buɗe ta sannan ya ƙara shafa saman kan 'yar tsakarta game da ɗan janyo ruwan gindinta ya shafa a kan clit ɗin ya murza a hankali. Kina da doguwar 'yar tsaka, hakan zai nuna za ki yi saurin gamsuwa yayin sex saboda ɗan belinki zai rinƙa gogan joystick ɗin sex partner ɗinki. Hakan zai baki damar saurin release. Sai dai in ya kasance mijinki nashi joystick ɗin ƙarama ce, to ba zai iya cika ki ba. Don gaskiya halittarki irin na maza kamar mu ne. Doctor, wallahi alƙalamin mijina ɗan mutsili ne kamar na yaro, baya iya cika ni. Wani killing smile ya saki, ya sassauta ya zaro joystick ɗinsa, ta kai wannan? A wallahi ko rabin wannan bai kai wa. Ta ƙare maganarta tana kai hannunta za ta taɓa. Wani tsawa aka doka mata. A firgice ta sauke hannunta tana waige-waige. Shi kam bai ji tsawon ba, miƙo mata ya daɗa yi. Kama ki ji kaurinta. In har ta fi na mijinki equation balance, sai mijinki ya nemi magani ko ku rabu ki canja miji gaskiya. Kasa taɓa ta yi saboda tsawon da aka doka mata ɗazu ya bata tsoro. Likita: ko a ido ya fi, sai dai ban san ko tsawonta ya game ni ba. Kin yarda in zura a ciki ki ji? Ɗage masa kai ta yi alamar gamsuwa. Haɗa hannuwansa ya yi guri guda ya yi yana murzawa alamar jin daɗi da nishaɗi. Sannan ya kama buransa yana ɗan mulmula mata sama zuwa ƙasa. Ɗayar hannunsa na kan HQ ɗinta yana ɗan liliyawa yana daɗa mulmula ɓomo ɗinsa da kyau yana yanda za ta ƙara ƙarfi daidai shiga. Taf taf aka ɗan dukan masa kafaɗa. Waigawa ya yi ya ga wayam, yana ɗaga ido, idonsa kawai ya sauke akan fuskar matar da ta rikiɗe masa zuwa siffar fuskar Zinatu. Wani ƙara ya ƙwalla, "Wayyo gawa, wayyo fatalwa!" Ya yi baya da gudu ya buɗe ƙofar yana cincida wandon gindinsa zuwa ta ƙi basa haɗin kai. Ta tokara gantsar-gantsar kamar cokali. Da gudu ya fito reception ɗin da ke ɗinke da mara lafiya.
Da suke jiran ganin likita. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na uku.